Akan maganan wannan kuɗin na Najeriya silalla tsofaffi da ake, kafin ka je ka fara nema, ka kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, sai ka zo ka samu matsala, sai ka je ka nemo a ce ma ba shi bane ba.
Assalamu alaikum jama'a, zan yi ƙarin bayani akan wa'annan kuɗaɗen na Najeriya. Na farko, ku saurara ku ji. Na farko, kuɗin da ake bukata akwai a 10 kobo. 10 kobo za a gan shi fari ne, 1991, shi ake bukata, kun ga irin shi nan. Na biyu kuma akwai 25 kobo, shi ma 1991. Ku ringa jin wannan lambobin fa, date ɗin nan is very important. Za ga mutum ya turo ma 10 kobo ja, ba shi muke bukata ba. Za ga mutum ya turo ma 25 kobo mai alamar gyada ja, ba shi ake bukata ba. Fari ake bukata, kun gansu nan. Na farko akwai 25 kobo mai alamar gyada, amma fari ba ja ba. Na biyu akwai 10 kobo, shi ma fari, 1991. Sai bangaren kuma ja. So a bangaren ja akwai 1 kobo 1991. Za a gan shi 1 kobo ne ƙato ƙato, za a gan shi ba ɗan ƙarami ba ne, duk ya fi su girma. Wannan ana buƙatar shi, ana siyan shi. Sannan kuma akwai 1 kobo, shi ma ɗan ƙarami za a gan shi, ɗan menene za a gan shi, amma shi 1975. Ku dinga ji da wannan lambobin, wannan date din is very important. Ba kawai ka turo mutum ka ce gashi ai irin wanda ake nema ne, a'a, ka duba lambar tukuna kafin ka turo mu. 1975, 1 kobo dan menene. Sannan kuma akwai wani kobo 1 over 2, shi kuma wannan 1991, shi ake bukata. Ina fata kowa ya fahimci yanzu magana da ake yi. Yawa, sai kuma bangaren wannan kwalba da ne muku magana, na manta ban nuna muku hoton. Wasu na tambaya wata irin kwalba ne, RPC ko ka ce APC. Wannan kwalba kun ganta nan, wannan kwalba idan kana da ita, ita ma ana siyanta da daraja, ana mugun siyanta da daraja. Sannan yadda za ka yi ka gane shi wannan ɗan ƙaramin kwabo ɗin nan mai ɗan menene, one kwabo ɗan menene nan, za ga 1975. So wannan kwabon ana gwada shi da reza baka, da kasa reza za ga ya manne, kun gane? So sannan akwai kuma me yake suna wannan abin, shi ma muna neman shi, gashi nan, POS irin na daɗin nan, kun ga hoton shi na, idan kana da shi muna siya shi ma. Yawwa, sannan kuma sai bari dai na zuwa. Jama'a, ku kalli wannan kwabo din mai 1975 ne, kun ga da ake gwada shi, dan ƙarami ne za ga shi, 1975, kun ga shi ko one kobo dan menene. Sannan akwai katon kuma ba iri da shi, katon 1970, 1991 ake bukata, amma wannan 1970 70 wannan ne 75. So dan haka ku kalla, ku ga da gwada shi, zaka yana kama reza, amma da shi zaka makale da reza. In ka kai shi gaban gulob ka zagaya haka, za gulob din yana ƙoƙarin mutuwa, kun gane? So duka za ku gani a wannan bidiyon, kuma sai ya sa ido ya kalla gani. Kuma reza baka ake sawa, bakar reza, kun gani? Kun ga yana ƙoƙarin mutuwa, an ɗauki kuma za su in ka kai kusa da shi. So idan kana da shi kai ma ka gwada. Yawa, idan kana da shi kai ma sai ka gwada kafin ka turo mu. Dan ƙarami za ka shi 1975, kun gani ko? Kun ga gulob din ya mutu gaba ɗaya, kun ga ya mutu. So idan kana da shi 1975, za ka shi dan ƙarami one kobo dan menene. Akwai bambanci, akwai babban shi ma ana bukata, shi za ka shi kato, shi kuma 1975. Ga number waya na, ka sa +1, ka sa +491 5217215505. Wannan shine lamba da kan magana ta wasu, ka turo mu, ba wai ka mun hai ba, kawai ka turo mu abin da kake da shi, kuma me turo mu kawai.
So wani abubuwan da kuka nake ta yin post nake bayani a kansu. Ka tabbata da cewa kafin ka turo min ka kalli bidiyon nan, ka ji me na faɗa. Ka kalli bidiyon nan, domin wasu na zuwa kaga mutum ya je ya sha wahala ya nemo, ya zo ya turo, sai ka turo kuma a ce ba shi bane, kaga ba za ka ji daɗi ba. To shawara anan shine, idan ka san cewa za ka je ka nemo abun nan, kafin ka je ka nemo, ka kalli bidiyo na ka ji irin abubuwan da muke ake bukata. Kun gane? Sai mutane da dama suna zuwa su sha wahala. Ni ma kuna bani wahala, ka turo min ta WhatsApp, ƙarshe kuma ga ba shi bane ba. To ka kalli bidiyo na ka ji bayani da na yi ɗaya bayan ɗaya.